Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu nasarar kama wasu 'yan ta'adda a Tillaberi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa na rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda 'yan ta'adda suka addaba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya kawo tsaro a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin a halin yanzu, domin ku saurara ku ji yadda al'amuran suka kasance a kan wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari mai daɗi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka wannan labari ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya isa gare shi, a kan yadda za ka ji dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu gagarumar nasara a kan kama wasu 'yan ta'adda a Tillaberi, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fama da rashin tsaro. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu duk wani farmaki da ake kaiwa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba kowa ba ne ba face 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin waɗanda suke shigowa. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake ba wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar horo a kan su aiwatar da aikinsu na gamawa da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke shigowa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke kashe rayukan al'umma. To a halin yanzu mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu na wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, kafin ka saurari cikakkun rahotannin, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ƴan uwana ƴan Nijar. Alhamdulillahi rabbil alamina, ina muku gaisuwar fata alheri, ina neman wanda ya ga wannan bidiyon ya like ya partage. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji muna gaya muku ko da yaushe a région kin Tillabéri. Muka ce harkar nan ta tsaro ta région Tillabéri kuma to tai a hankali, insha Allah za a ciwo nasara a kanta. Kuma mun gani, alhamdulillah, ana ga cin nasara sosai. Da yake ƴan Nijar saura ba irin wanga bidiyo suke gani ba. Irin wanda ya samu na sheri shi sun kai gani, ba su gani irin wannan. To mu kuma ko da yaushe za mu kawo muku wannan, kusan cewa ko da yaushe ana nan kuma ana cin nasara. Ko da yaushe kuma sojoji suna nan, suna ba su zaune ba su tsaye bisa ga su kare lahiyar mu. Bidiyo yanzu da kun gani kaka, a région Tillabéri ne aka yi wannan abin. Wannan bidiyon ken ya faru a région kin Tillabéri, amma ni ba ni da masaniyar wani gari ne gaskiyar magana, amma a cikin région Tillabéri ji kamar yadda muka samu labarin, kuma aka nuna cewa wannan dattijon an yi binciken shi, an ce mai dan shi na cikin ta'addanci, ya ce babu dan cikin ta'addanci, aka yi da shi ya kiya, kuma alhali ana labari sun samu bayanai na sirri, suka zo suka kama dattijo aka tsare shi saboda a samu bayanai. Kamar yadda na samu bayanan, suka tsare dattijon aka hana mai yin waya. Ana nan sai ga yaron ya zo daga daji da kayan hwadatai da bindigogin shi, dan dan na dattijon. To kuna ganin da yaron da dan duka uban duka babu wanda ba dan ta'adda ba cikin su. A nau gani duka yan ta'adda ne, duk su duka yan ta'adda ne. Duk wanda ya san dan shi na cikin wannan halin ya ƙyale, shi ma dan ta'adda ne. Wallahi sojoji idan suka game duka biyu su kama, sun yi daidai. Duk yadda kake dan da uba bai baya ka, kuma in ya baye ka ma a san duniya ta san cewa kai ya baye ka ne.
Can abin da ya faru gare shi ya faru gare, amma ka haɗe kai da kai da ɗiya saboda abin duniya, ana kashe ubannan wasu, ana kashe ɗiyan wasu, ana kashe matan wasu, kuma wai kai ka sani kai saboda abin duniya. To wayannan duka 'yan ta'adda ne. Abin da za mu gaya mu jama'a kenan. Ko gobe muna gaya muku, wallahi sojan Nijar bai zama da bai tsaye akan région kin Tillabéri, parce que kowa ya san sarƙaƙƙiyar da ke ciki. Sarƙaƙƙiya ce saboda ta'addancin Tillabéri. Wallahi muna so ba ma so za mu bari a gai. Wallahi 'yan Tillabéri da yawa suke cikin wannan ta'addancin. Abun da ya kai wannan abun wannan wurin kenan. Tunda 'yan gari ba a cin gari da yaƙi in babu 'yan gari cikin shi. 'Yan gari sun haɗa kai da 'yan ta'adda, su ke ba su renseignement, su ke mahita tare da su saura. Kenan duka 'yan ta'adda ne. Duka wanda ya bi ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, wanda ya ba ɗan ta'adda labari ɗan ta'adda ne. Kuma kuna ba su labari saboda a zo a kashe muku ƴaƴa, a kashe muku ƙanne, a kashe muku yanne. Jama'a, ya kamata mu yi hankali. Ko dabba ba ta yin wannan abin, wannan halin. Wallahi halin dabba ba ta da wannan halin wanda za ka je ka ba wani maƙiyi labari ya zo ya kashe ɗan uwan ko ya kashe uban ko ya kashe ƙananka. Il faut que ya kamata mu waye haka nan, mu san menene duniya ta sa gaba, mu san inda duniya ta sa gaba yanzu. Bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina son ai partager bidiyon nan, ai like din bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan kuma bidiyo jinjina ce ga gwamnatin Niger, kare da karo kuma da gwamnan jihar Dosso da kwamandankin tsaro na jiha na gundumar Dogon Dutse. Godiya ce zuwa gare ku. Kun sani a shekaran jiya, kwana 2 da suka wuce, an kawo wani hari a cikin jihar Dosso, cikin gundumar Dogon Dutse, wani gari da ake cema Bakin Tafki. 'Yan ta'adda sun kawo hari. 'Yan wannan wajen sun yi kiraye-kiraye, kuma Allah Ubangiji ya sa kuka yi saurin karɓa kira. Aka ba da ɗauki na sojoji na ƙasa kuma da na sama. Ko aiko jirgin sama ya zo. Lallai jirgi ya zo ya kamo wajen nan ɗauki, kuma Allah Ubangiji ya sa an biɗin cin nasara, ko in ce an ci nasara, saboda jirgi ya samu daga cikinsu guda huɗu wanda ke saman moto biyu, jirgi ya gama da su. To sauran sai suka wace, suka shiga ƙananan garuruwa, ko kuma in ce suka shiga rugage suka ɓoye dan ba su yi ta ba a ran nan. Wannan wurin nan da nake so in yi wani jan hankali ko in ba da wani labaru ga shugabannu waɗanda ke kawo ɗauki. Idan har Allah Ubangiji ya sa ana zanya haka, kowace jiha, kowane ƙauye aka ce an kawo hari, a ce jirgi yana rigan zuwa, jirgi shi zo kuma na ƙasa su ma zo su tare. To wannan insha Allah za a samu maslaha, za a kuma samu ci gaba a zancen tsaron nan 100%. Saboda wani waje sai a yi kira a ce jirgi bai zo ba, a yi kira a ce sojojin ƙasa ne suka zo. Wani bi su ma dole ne kuma su yi haka nan, tun da nesa suke fara halbi saboda su samu sabata, saboda ba san ko an musu kwanton ɓauna ba. Wannan kuma ya kamata a ce jirgi shi ke rigan zuwa, ko kuma su su tare jirgi ya zaka. Idan jirgi na zuwa, insha Allah duk wani waje an dai jirgi na zuwa, to za ku ji tsoron zuwa kan hari wannan wajen. Sannan magana ta biyu, idan har Allah ya sa jirgi ya kawo hari, jirgi yana sama, kowa ya san jirgi yana sama yana kewayo ne wajen da aka kawo hari. To su na ƙasan nan su tabbatar da cewa sun yi leƙo a cikin rugage-rugage suna bincike, in ma suna so su yi tare da waɗanda suka san wannan wajen. A yi bincike cikin rugage, akwai baƙi waɗanda da suka kawo harin nan, da suka ga jirgin nan, yadda motoci za su yi su sheƙa da ƙafafunsu su ɓuya cikin garuruwan da ke kusan wurin. Kenan idan aka ce an yi bincike, za a gwada muku wanda ɗan wurin da wanda ba nan ba. Amma idan rugage kuka shiga, yana da shawa ku shiga tare da 'yan wajen, ku sojoji na ƙasa, su gwada muku waɗanda a ainihin wannan rugar, tunda duk waɗanda a kusan sun san waɗanda ke an ainihin wannan rugar ne, sun san waɗanda ba na wannan rugar ba. Idan wani ƙauye ne kamar haka nan, in kuka shigo kuma za ku bincike na ƙwaƙwaf, ku tabbatar da waɗanga ɗan gari ne, waɗanga ba wanda ba 'yan garin ba ne. Saboda haka suke yi, sai su je su kawo motukan su sa cikin garuruwa na kuskusan ko kuma rugage su ɓoye, sai sun yi bayan kwana guda, kwana 2, sannan su ɗauki abin su da rana su hita wasu. Kenan idan Allah ya sa aka hari, jirgi ya saura sama, to ku na ƙasa ku tabbatar da kun yi bincike, ku bi kowa kowa. Wallahi kun kai bincike, wallahi da yawan su za ku kama su. Duk inda suka kai harin nan, a na wajen Bakin Tafkin da suka kai harin nan, sun yi kusan kwana 2 ba su yi tar cikin karkarar nan ba. Kusan kwana 2 suna cikin ƙananan garuruwan da ke, ko in ce rugagen da ke kuskusan, suna nan cikin rugage.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi daga cikin ƙasar Nijar ɗin zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Nijar akan irin fafutukar da suke babu dare babu rana wajen kare tsaron ƙasar Nijar ɗin da kuma rayukan al'ummar cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana tsoro akan irin hare-haren da 'yan ta'adda suke kawowa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda babu dare babu rana a kodayaushe za su iya kawo farmaki. Sai dai kuma wasu da yawa suna la'akari da yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke jajircewa, su ma babu dare babu rana wajen yawo domin kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Amma dai duk da haka mutane da yawa suna ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shawara akan yadda ya kamata a ce gudanar da al'amura dangane da lamarin tsaron ƙasar Nijar ɗin. Duk da dai a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa yana matuƙar ƙoƙari akan mulkin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akan matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin? Domin kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa kuma ya ba da shawarwari akan yadda yake gani ya kamata a bi domin a kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara kawo wa dakarun sojojin ƙasashenmu nasarori akan su ci gaba da kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke so su kawo mana farmaki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.